Za ku gyara wannan matsala a wannan sabon platform da muke yi na WhatsApp, wanda muke amfani da shi muke making na a lot of money. So misali, idan ya kawo ka ne nuna maka wannan dangerous din, abin da zaka yi shine zaka zo ka danna akan idan ka danna a ƙasa, misali ga wani guri a ƙasa an ce details, zaka zo ka danna akan wannan details din da kake gani, shi zaka taba. Kana taba akan details kamar haka, so ga wani gurin zai baka a nan gurin. Ka kula sosai, kula gurin da aka ce this unsafe ɗin nan, nan gurin da dan ga nan an ce this unsafe, this unsafe ɗin nan, shi za ku taba. Bayan kun taba akan this unsafe kamar haka, za ku ga ya buɗe muku, zai ba ku damar ku register. Misali, za ku zaɓi ƙasar da kuke. Misali, ina Najeriya, sai na danna akan yes. Sai na zaɓi yare, sai na danna akan yes. Shikenan, sai ka danna wannan bayan dangane da shi, ka danna akan yes. Yau aka launching nashi, shi ma za a samu alkhairi insha Allah. So za ku zo ku danna akan, misali, za ku yi amfani da email address wajen register ko ma me dai. Misali, zan yi amfani da wannan email din kamar haka, Zero TV Village, sai na sa password, ba zan ɗan rufe. So kana gama sa password, zaka iya sa strong password, ka dan sa babban baki da ƙananan baki da kuma nambobi da kuma irin at nan ko kuma hash ko star. So ga invitation code zaka bar shi, kana akan verify a kuma ɗin nan a nan gurin zaka ga ya success. Wani lokacin zaka ga ba nuna maka kai verify ɗin nan, so maybe matsalar network ne. So amma in da network mai ƙarfi, zaka ga ya baka dama. Inda number ne, sai ka danna akan hot nan, sai ka amfani da number ka. So misali, na akan create account. Bayan kana akan create account, zaka ga ya success. Shikenan, ka create na account ɗinka. Abin da ya rage ma, sai ka zo ka login na account ɗinka. Zaka ga sun baka welcome bonus 225. So me ya kamata ka yi? Abin da zaka yi shine sai ka danna akan nan yes, sai ka danna akan Najeriya yes ma, sai ka zo ka danna inda aka ce wannan alamar ta QR code. Ku kula, ku kula da alamar ta QR code. Sai ku zo ku fara danna ta kamar haka, sai ku linking din WhatsApp ɗinku. Misali, kamar haka, danna alamar ta QR code. So ko za ka yi inviting ko ba za ka iya ba, ana samun kuɗi da wannan free platform ɗin. Sai kana kan login on, sai ka zo ka sa number da ku linking. Misali, za mu sa wannan number kamar haka, misali 90 36 15 60 32. Sai ku danna akan get key. Bayan kun danna akan get key kamar haka, za ku jira zai ɗan yi running, zai baku code ɗin da za ku je ku yi linking. So bara mu jira ya ba mu code wanda za mu yi amfani da shi wajen linking. So bara mu jira. So ga ya ba mu 77. Kuna gani dai, ga nan 77 ne ko? Wani lokacin idan ka dawo labule, za ka ga ya baka notification wanda za ka je ka linking. Wani lokacin ko za ka ga bai baka ba. So ni dai yanzu bai ban ba, amma tunda idan bai baka ba, kai ma haka zaka yi, zaka shiga cikin wasu din, ko kuma ga nan ya shigo kamar da gani yanzu ya shigo. Ga nan enter code, link new devices kamar haka. Sai na danna kan shi kamar haka, sai na dan yi confirm, sai na yi amfani da datan wani cire security, na cire fingerprint, sai na sa 77 ɗin nan da ya bani kamar haka. So sai ka sa 77. Ga ina bi daki da daki, ina sa 77 77 gaba ɗaya. In ka haɗa da wata letter daban, ba zai ba. So ga nan zan jira ya mun login. So wani lokaci idan ka zo login din, zaka gana could not yy. So in har ya nuna maka, ka cire shi a recent, ka sake shiga, ka sake danna wajen QR code ɗin, ka sake wani login din. Zaka iya saving na device idan a WhatsApp Business kake, sai ka danna kan saving, sai ka koma, zaka ga login din naka yayi successfully kamar haka. So ko akan nawa kake da shi, zaka yi ta linking. Idan an maka banning, ka gyara. Kasancewar shi wannan sabo ne gaskiya, kafin jama'a su yawa za ka yi ƙoƙari ka yi login. Kasancewar in ya fito a sabo, idan jama'a suka yawa shine ake yawan banning ɗin nan. So wani lokaci kwana 7 zuwa kwana 6 za ka iya yi kafin a maka banning da wannan sabon update din. So sai ka dawo akan homepage. Dan ka dawo akan homepage kamar haka, za ka zo ka danna inda aka ce wannan invite task ɗin nan, domin ka je ka yi task na inviting idan kana da ra'ayi. Za ka danna akan invite task kamar haka. Za ka danna akan get link, sai ka danna copy link, ka dan share nashi wannan link din WhatsApp group, a Facebook group. Amma wannan inviting is not compulsory fa. So za ku misali in ka da ra'ayi za ka yi misali haka. So za ka da misali in ka copy link ɗin, ka dan share nashi. So ga tsare-tsaren su kuma na standing machine. So idan WhatsApp ɗinka ya kai mintuna kaza yana online, ga tsari daga ₦30 har zuwa ₦225 da za ka ci a standing machine. Ga kuma scan QR code ₦245 gaba ɗaya. Idan ka da account ɗaya ya ɗan yi wani lokaci yana online, aka samu 165. Account biyu, account uku 315, account takwas 760. So ga kuma team task, shi ma ga yanayin tsare-tsaren su nan. Team task, idan zaka cire kuɗinka, zaka danna wannan alamar ta wallet kamar haka. Kana taɓa, zaka ga minimum abin da zaka iya cirewa shine. Sannan kuma ana withdraw daga ₦1,000 daga rana ɗaya, a kowane rana sau ɗaya ake cirewa. Zaka sa, zaka je adding na bank details ɗinka kamar haka, ka sa account number, account banki, account name da kuma email address, sai lambar waya, sai kai save. Kana yin withdraw, zaka ga ya shigo immediately. Sabo ne, suna payment.
Let the